Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Su Safna sun samu shiga wajen Malam Da'u. Bayan gaisuwa ta labarta masa yadda komai ya faru tun daga ran da suka bar wajensa. Duk cikin matsanancin kuka take yin bayani. Shi ma kansa Malam Da'u ya razana da jin batun na Safna, amma da yake yana son cin kuɗi sai ya dake abinsa. Ya ce, to ke ya ma aka yi haka ta faru da ke, kika kamu da son mijin ƙanwarki? Safna ta share hawayenta cikin rawar murya ta ce, Malam, ka tuna da labarin farko da na baka, sai kuma ka haɗa da na yanzun, za ka gane ban san Abdulmalik Bobo ne iyayena suka so na aura ba, sai yanzun daga baya. Jinjina kai Malam Da'u ya yi ya ce, lallai kin yi sake yarinya, amma zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin kin mallake sa, don na ga ita ma ba ta son sa shi ma haka. Don haka za mu yi nasarar raba su cikin sauƙi, ki ɗauka ma kin zama matarsa kawai. Wasu kayan tsibbinsa ya ba ta ya miƙa mata wani ruwa a 'yar jarka. Ga wannan, duk yadda za ki yi ki yi don ya sha abun nan. Wannan kuma a cikin abinci. Sau uku za ki yi duka, in dai har ya ci ya kuma sha to zai ce ke yake so kuma zai saki ƙanwarki. Wannan kwallin kuma ki ringa sakawa a idonki, ki yi ƙoƙari kuma ku kalli juna ido cikin ido. To malam, na gode sosai, Safna ta faɗa tana washe baki. To amma malam, duk ta yaya zan yi wannan aiki ni da ba gida ɗaya muke ba? Malam ya yi dariya, ke kam sai ka ce ba mace ba, ki yi duk yadda za ki yi ki aikata, wannan ya rage naki, ni dai na gama nawa. Tunda suka baro gidan malam babu mai magana da wani tsakaninta da Basira, kowa da abin da yake saƙa ma zuciyarsa. Safna dai tunaninta na kan yadda za ta ci nasarar ciyar da Bobo waɗannan magungunan, amma za ta gwada wata dabara. Ji kake ƙi ya ja wani wawan birki da ƙarfin tsiya don ganin wasu zaratan samari majiya ƙarfi a gabansa. Sai faman huci suke suna mummurɗewa alamar jin ƙarin ƙaimi a kan burinsu. Ɗan tsaki ya ja tare da cije leɓensa na ƙasa, a fili ya ce, waɗannan ƙananun karnukan fa na waye? Na ce, hmm. Murfin motar ya buɗe cike da isa ya fito, kuma fuskarsa tana nuna alamar hankalinsa a kwance yake. Ya rufe murfin sannan ya jingina a jikin motar. Hannayensa ya tura cikin aljihun farin wandonsa, ya haɗe ƙafafunsa biyu da ke sanye cikin jan takalmi sau ciki mai kyawun gaske. Idanunsa sanye da siririn farin gilas, ya ɗan karkace kansa gefe yana ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya. Shi dariya ma suka ba shi, don haka sai saki wani lallausan murmushi mai birkita ma'abocin kallonsa, wanda Ammar ya saka ma suna murmushin mugunta, don ya fi bom haɗari. Cikin muryarsa mai taushi da amo ya ce, ‘yan samari. Zaratan samarin suka ƙara babban ƙaro ƙirji gaba, haɗe da hura hancinsu, don jin furucin Bobo mai cike da rainin wayo. Ɗaya daga cikin samarin ya ce, lafiya idan ka ba mu abin da muke nema, amma babu lafiya idan ka ce za ka yi kuskuren hana mu. To fa, ya faɗa yana ƙara sakin lallausan murmushi. Lokaci ɗaya kuma ya haɗe fuska tamkar hadarin gabas, ya saka ɗan yatsa ɗaya ya jawo gilashin ƙarshen hancinsa, sai kuma ya sake yin murmushi. Ya kuma gyara tsayuwarsa ya ce, to ‘yan samari, meye buƙatar taku? Kallon juna suka yi don a ganinsu ya ji tsoro. Na farkon dai ya sake yin magana, ɗan uwa, takardun da ke cikin motarka da ka karɓa yanzun muke buƙata. ‘Yar dariya ya yi a karo na farko ya kai hannunsa na dama ya shafa lallausan ƙasumbarsa ya ce, to fa, aikin babba ne ashe. Hannunsa ya cire daga aljihu ya tako a hankali ya ƙaraso har inda suke. Ya kuma bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, sannan ya maida kallonsa a kan mai maganar, wanda nake kyautata zaton shi ne ogansu. Cike da isa ya ce, ‘yan samari, bayan takardu me kuke buƙata? Wata mahaukaciyar dariya babban ya saki, sai da ya yi mai isarsa Bobo na tsaye yana bin sa da kallo. Shi ma ya kalli Bobo cike da izza ya ce, ɗan saurayi ko na ce matashin lauya, ba ma buƙatar komai bayan takardun nan dai, su kaɗai sun wadatar da mu. Kafin ya rufe baki ya ji wani shegen naushi a kumatunsa na hagu. Tuni oga ya zube a ƙasa a sandare. Bobo ya bi shi da kallo yana murmushi tare da shafa gemunsa na gayu. ‘Yan samari, har wannan ba kwa buƙata ne? Gaba ɗaya sauran zaratan samarin suka yo kan Bobo, wani juyi ya yi a kansu sai ga biyu a ƙasa.
Sum-sum na koma bayan motarsa na maƙale kafin a moje ni, ku rasa mai ɗauko muku rahoton kuma. Tabɗijan masu sauraro. Ni fa a zatona a fim kawai ake irin wagga abu. Ashe a fili ma ana yi. Cikin 'yan mintuna sai ga 'yan samarin nan kwance a ƙasa gaba ɗayansu. Daga mai karyayyen hannu sai mai karyayyiyar ƙafa sai mai zubabben haƙori. Amma gwarzon naku ko zoben da ke yatsansa bai faɗi ba, bare ma a yi zaton ya ji ciwo. Ya taka hannun wani yana tsaki, shashashu ƙananun karnuka kawai. Uban waye ya aiko ku gare ni? Ku karnukan farautar waye? Ya magana cikin ƙaraji. Mota ya koma ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinsa sai hura hanci yake yi. Bugu biyu aka ɗaga. A ɗan kausashe ya ce, Ammar, ina buƙatar yaranka. My guy, lafiya kuwa? Wasu wawaye aka turo min. So na ɗan koyar da su zaman tarbiyya ne. Murmushi Ammar ya yi don ya san waye abokin nasa. Okay, ka bani 15 minutes kacal. Bai ce ƙala ba ya yanke wayar, cikin motar ya koma ya zauna. Amma murfin a buɗe yake, ƙafafunsa duk suna ƙasa. Mintuna kaɗan sai ga motar police, tuni aka yayibi karnukan farauta, a cewar Bobo aka watsa a mota. Bobo ya kalli police ɗin ya ce, ku kai su asibiti a ba su kulawa ta musamman. Zuwa gobe kuma na tsince su a station. Yana gama faɗa ya shige motarsa. Su ma 'yan sandan mota suka shiga, har ya tada mota wani police ya ƙwanƙwasa masa. Sauke glass ɗin yayi yana kallon matashin police ɗin ba tare da ya yi magana ba. Yaya, dama cewa na yi ko za mu fara raka ka inda za ka tukunna. Fararen idanunsa ya ɗago waɗanda a halin yanzu suka ɗan canza kala zuwa ja. No, kar ka damu Sadiq. Ku je ku kai su asibiti, su ne ke da buƙatar taimako ba ni ba. Sai dai zuwa gobe ku tabbatar da sun ƙara cin ubansu har sai sun faɗi wanda ya turo su. Ɗan murmushi Musaddiq ya yi wanda daga gani akwai sanayya tsakaninsa da Bobo ya ce, "Okay yaya, Allah ya tsare." Shi ma Bobon murmushi ya tare da jinjina ma Musaddiq sannan ya ja mota ya gaba. Musaddiq ya bi motar da kallo yana murmushi. Shi dai a rayuwarsa yana ƙaunar ya Abdulmalik domin mutumin kirki. Yanzu dai kalla an turo mutane don su cutar da shi, ya kuma sassambaɗe su, amma saboda adalci ya ce a kai su asibiti a ba su kulawa ta musamman. Allah sarki Anty Ni'ima, Allah ya ji ƙanki. Ina ma kina da rai har yanzu da duk gidanmu sai na ce kin fi kowa dace da miji na gari. A raina na ce kenan ƙanin marigayiya Ni'ima ne shi. Guri ya samu ya fakin cike da taƙama ya nufi ofis ɗinsa, sai risinawa ma'aikatan wajen suke suna kwasar gaisuwa. Ransa a ɓace yake don haka ko amsa musu bai yi ba, hannu kawai yake ɗaga musu. Sakatariyarsa ta jinjina kai a ranta ta ce yau kuma boss a fusace aka zo. Zama ta yi bayan ya shige, turare ta ɗauka ta ƙara fesa ma jikinta tare da ƙara gyara fuskarta sannan ta nufi ofis ɗin. Kamilu masinja ya taɓe baki yana faɗin yarinya wahala bata ishe ki ba ne. Na san ko matan duniya sun ƙare wallahi oga ba zai so ki ba. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, yana zaune a kan kujerarsa ta alfarma. Kwance yake a cikin kujerar idonsa a lumshe yana ɗan lilawa a hankali. Ta bi shi da kallo zuciyarta na zungurarta da wani abu. A zuciyarta ta ce Allah ya mallaka min kai a matsayin mijina. Na ce hmm. Ƙarasawa ta yi inda firij yake ta ɗauko drinks da cup ta nufi inda yake, sai da ta gama tsiyaye lemon sannan ta ce oga ga abin sha ko kana buƙata. Bai ce mata komai ba sai dai ya buɗe idanunsa da suka yi ɗan ja don ɓacin rai. Waye ya zo nema na? Ya faɗa cike da karsashi. Tuni ta kama kanta. Cikin ɗari-ɗari ta ce mutum uku sun zo neman ka. Amma biyu sun haɗu da Yallaɓai Kamal. Ya ce ɗayan fa? Ta haɗiye yawu ƙut. Ɗayan Ra'is ne ɗan gidan. Hannu ya ɗaga mata alamar baya buƙatar ƙarin bayani. Ya mata nuni ta tafi. Tafiya take cike da salo tana juya mazaunai. Har ta kai ƙofa ya ce ke zo nan. Cak ta tsaya ƙirjinta na dukan uku-uku. A hankali ta jiyo sai ta ga ba ma ita yake kallo ba, waya yake dannawa. Jiki a sanyaye ta ce sir gani. Idanunsa a kan waya ya ce ke sau nawa zan faɗa miki kar ki sake zuwar min nan da ƙananun kaya ofis. A zuciyarta ta ce don ka ƙyasa ni, amma a fili sai ta ce sorry sir, zan kiyaye. Tsaki ya ja, har yanzu idonsa na kan waya ya ce wallahi daga yau kika sake banzar shiga kika zo min ofis a bakin aikinki, ɓace min a nan. Da sauri ta fice don a tsawace ya maganar. Ya yi kwafa tare da faɗin stupid girl kawai. Waya ya ɗauka ya kira Kamal, bugu ɗaya ya ɗauka. Kamal kana ofis ne? Eh Abdulmalik ka iso ne? Eh yanzun na ƙaraso. Ok ina zuwa.
Laptop ya jawo ya fara danne-dannensa, bayan wasu 'yan mintuna sai ga Kamal. Hannu ya bashi suka gaisa sannan ya zauna. Wai ina ka? Laptop ɗin gabansa ya ture gefe, ya dafe tebur yana kallon Kamal. Ka bari kawai ɗan uwa. Ina can an ritsa ni za a kashe. Ban gane ba, kisa kamar ya? Ajiyar zuciya Bobo ya sauke ya ce, wallahi kuwa Kamal, wasu ƙananun karnukan farauta aka turo wai su karɓi takardu a hannuna. Na san dai bai wuce aikin wawayen nan ba. Su wa kenan? Ra'is da babansa mana. Don babu wasu takardu a hannuna sai na case ɗinsa. Kuma sakatariyata ta ce ya zo nema na. Ƙwarai kuwa, ɗazu na zo don mu yi magana ba ka nan, to a yayin shigowata mun haɗu. Zai fita ni kuma zan shigo. Kamal, lokaci ya yi da zan fito na ci uban mutanen nan fa. A'a Abdulmalik, kar ka yi haka. Har yanzu muna da sauran bincike, kai ma ka sani. Haka ne, amma wallahi na tsane su, wallahi ni ma hakan take. Yanzu dai bara na je, ina da wata shari'a anjima. Idan mun gama zan dawo. Ok, sai ka dawo to. Tun da Kamal ya fita ya bar ofis ɗin, Bobo ya faɗa duniyar tunani. Tunanin Rahama ya kanainaye zuciyarsa gaba ɗaya. Haka kawai yarinyar tana burge shi, ko kaɗan ba ta da damuwa. Murmushi ya tare da kau da tunaninta, ya maida hankalinsa ga tuno wanda zai iya turo masa 'yan daba. Ya miƙe don har yanzu ransa a ɓace yake. Wani wawan huci ya furzar tare da naushin iska. Wai ni za a turo ma 'yan daba? Ya faɗa cikin ƙaraji. Ya cije leɓensa yana gyaɗa kai, zan yi maganin ko ma wane ɗan iska ne. Ƙarasawa ya gaban firij ya tsiyayo lemo a kofi ya koma jikin windon ofis ɗin na glass ya tsaya. Hannunsa ɗaya a aljihu ɗaya riƙe da kofin. A hankali ya kai kofin bakinsa ya kurɓi lemon. Idonsa a kan mutanen da ke fitowa a wasu baƙaƙen jeep. Alhaji Abdulrazak, ya faɗa yana gyaɗa kai tare da taɓe baki, ya ɗan yi shiru alamar tunani. Amma me yasa tunanina bai kawo min kai a cikin waɗanda za su iya tura min 'yan daba ba? Ya saki murmushin nan nasa na mugunta. Sakatariya ta turo ƙofar da sallama, bai juyo ba amma ya amsa sallamar. Ta ce, "Sir." Hannu ya ɗaga mata ya ce, ki ce ya shigo. Ta ɗan zaro ido don abin ya ba ta mamaki. Ba yau Alhaji Abdulrazak ya fara zuwa ofis ɗin nan ba, kuma duk sanda ya zo oga baya ba shi damar shigowa. Amma yau tun kan ta faɗi ko waye ya ce ya shigo, kuma ta san ya gansa ta inda yake tsaye. Kai, lamarin da mamaki. Ita dai haka ta ƙarasa ta sanar da Alhaji Abdulrazak. Shi ma abin ya ba shi mamaki, amma sai ya yi tunanin ko Bobo ya ji tsoro ne. Bobo yana tsaye bai kuma juyo ba har Alhaji ya zauna, sai da ya ja tsawon minti 2 sannan ya juyo. Taku yake yi cike da isa har ya ƙaraso mazauninsa. Abin ya harzuƙa Alhaji, amma sai ya dake. Bobo da ke lila kujerarsa a hankali idonsa a kan Alhajin ya ce, Alhaji, me ke tafe da kai ne? Ya yi magana cikin salonsa na isa. Alhaji ya cije leɓensa jin haushi sai kuma ya yi murmushi. Barista, na zo maka da business ne. Bobo ya ce, wane irin business kuma? Alhaji ya ce, a kan aiki ne. Bobo, me yasa sai ni? Bobo ya ce, me yasa sai ni? Alhaji ya ce, saboda ka cancanta. Bobo ya ce, ka yi kuskuren fahimtar hakan. Alhaji ya ce, me yasa ka yi gaggawar yanke hukunci? Bobo kam ya ce, saboda haka ne ya dace, kuma na san ka, na san kai ne, ba mu dace da haɗa business ba. Alhaji ya ce, a'a barista, ka saurare ni. Bobo ya ce, me zan saurara? Alhaji, saboda na yi maka bayanin yadda za ka aminta da ni. Bobo ya yi murmushin rainin hankali. Alhaji, me yasa kake son takura ni ne? Ka yi haƙuri, magana ta mai mahimmanci ce, ta sha bamban da ta baya barista. Ɗan kafe shi da ido Bobo ya yi yana tunani na saƙon 20. Ya limshe idonsa ya ce, ina sauraron ka. Murmushi Alhaji ya yi a zuciyarsa ya ce, dole ka saurare ni ai. Ya gyara zama yana faɗin, barista, dama akan maganar yaron abokina ne Alhaji Sunusi Dala. Nawa kake so mu biya ka ka lalata shari'ar? Bobo bai amsa masa ba, asali ma hankalinsa yana kan bodyguard ɗin Alhajin da ke ƙoƙarin zarar wata takarda da Bobo ya ajiye a kan desk ɗinsa. Murmushi Bobo ya yi ya ce, mai gadi, za ka saida ma guard ɗin ya cire hannunsa ya kuma matsa baya. Bobo ya girgiza kai yana mai da kallonsa ga Alhajin. Ina sauraron ka. Alhaji da haushi ya kashe, ji yake tamkar ya sa a harbe masa Bobo don haushi da tsanarsa da ya yi. Ya zaro sigari ya saka a baki da sauri ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ya kunna leta zai saka ma Alhajin. Hannu Bobo ya ɗaga masa ya tashi tsaye tare da rankwaɓowa a kan tebur ɗin.
Ya saka yatsunsa biyu ya zare sigarin bakin Alhajin yana girgiza kai. "Sorry Alhaji, ba a sha min sigari a ofis saboda yana lalata lafiyar mai sha da mai shaƙar warin." Ya ajiye masa kusa da shi akan tebur ɗin, ga ta nan, idan ka tashi tafiya za ka iya ɗaukar kayanka. Ya koma ya zauna. Wani abu ya danna ya yi ƙara sai ga sakatariyarsa. Da sauri ta shigo. Bai kalle ta ba ya ce, "Kawo ma Alhaji abin sanyaya maƙoshi don yana buƙata." "Okay sir," ta faɗa cike da girmamawa. Alhaji kam ya ƙame a zaune. Lallai ya ƙara tabbatarwa yaron nan ɗan iska ne, amma za su gyara masa zama. A fusace Alhajin ya miƙe ya karɓi lemon da sakatariya ta miƙo masa ya jifa da shi. Kofin ya daki bango ya tarwatse. Wata dariyar rainin hankali Bobo ya yi, ya miƙe yana tafa hannayensa. "Wow Alhaji, amma fa ka burge ni. Ka ga yadda ka yi ɗin nan haka na yi ma yaranka ni ma ɗazu da safe. Sai dai bambancin ɗaya ne, kai kofi ka fasa, ni kam mutane na jibga." A birkice Alhaji yake kallon Bobo kuma a tsorace. Amma sai ya danne ya haɗe fuska tare da nuna Bobo da ɗan Kai ƙaramin tantiri, ka shiga hankalinka. Yaro, kai ƙaramin naman daji ne, idan yanzu muka so sai mu hallaka ka, tamkar yadda muka hallaka. Haba Alhaji, me kake son faɗa ne haka? Bodyguard ya saurin tarar numfashin Alhajin. Bobo ya tura hannayensa a aljihu yana murmushi ya ce, "No, no, no mai gadi. Da ka bar sa ya ƙarasa faɗa, ka ga ya rage min nauyin bincike. Amma babu laifi, hakan ma na gode sosai." Ya ƙare magana da ɗaga kafaɗa yana taɓe baki. Ai ko bai faɗa ba na san yana ciki. Ya kuma gyara tsayuwa ya taka dab da Alhaji ya tsaya. Ya ce, "Alhaji, ka kira ni ƙaramin naman daji. Ba ka yi ƙarya ba, tabbas ni naman daji ne mai amsa suna zaki. Ni zaki ne, ba na ɓarnar banza. Amma fa duk sanda na ji yunwa kowa shiga hankalinsa yake yi. Ku saurari fitowata, don duk sanda na ji yunwa sai na laƙume ku a matsayin abinci mafi girman ƙanƙanta da rashin daraja. Kai!" Alhaji ya katse Bobo a tsawace, ya nuna shi da ɗan yatsa. "Abdulmalik Aliyu, ka taka a sannu. Zakin ma yana da na sama da shi ko a cikin daji." Dariya Bobo ya yi ya ce, "Haka ne Alhaji, akwai manya-manyan namun daji a dokar daji waɗanda suka fi zaki girman jiki har da shekaru. Amma girmansu ba ya hana zaki ya kacaccala su a duk sanda ya harzuƙo. Bare ma idan yana kan ganiyar ƙuruciyarsa. Don haka Alhaji Abdulrazak Bulama, ku saurari matashin zaki yana nan tafe gare ku. Za ka iya bar min ofis kuma ka saurari sammaci. Don zan maka ka a kotu kai da karnukan farautarka. Ina son bin ba'asin bibiyar numfashina da kuke yi. Fu Alhaji ya fice ba tare da ya ji ƙarashin zancen Bobo ba. Ji yake idan ya ƙara minti ɗaya a ofis ɗin zuciyarsa za ta buga ne kawai. Wani wawan tsaki Bobo ya raka Alhajin da shi. Na sauke nannauyar numfashi don ganin an rabu lafiya Bobo bai kai duka ba. Dan ni yanzu tsoronsa nake ji. Bayan kwana 3, yau tsawon kwanaki 3 Safna tana ta saƙawa da kwancewa, kullum neman hanyar da zai kai ta gidan Rahama take yi amma ta rasa. Gaba ɗaya ta yi wujiga-wujiga saboda rashin mafita. Ganin babu yadda za ta yi ya sa ta saki jikinta tana ta harkokinta. A gefe kuma kullum sai ta tura ma Bobo message. Tun baya kulawa har yau dai ya mata reply. Wani uban tsalle ta zuba don daɗi. Ta ɗane gado tana ta tsalle abinta. Ganin ya yi mata reply yau ya saka ta ƙara masa wani message ɗin na kalaman soyayya masu daɗi. Amma har dare babu amsa. Da ta kira ma sai ya katse kiran ya kashe wayar duka. Lamarin ya sosa ranta amma sai ta dake tana faɗin ƙila baya kusa da wayar ne. Ni dai a raina na ce hmm. Kotu. A yau ne kuma su Bobo suka koma kotu. Bobo bai ƙasa a gwiwa ba ya kawo manyan hujjoji da shaidu masu ƙarfi waɗanda suke nuna Hanif ya aikata fyaɗe ga Muhibbat, ciki kuwa har da Muhibbat ɗin kanta, wanda ya Suleiman ya ma aiki a yanzun haka tana magana. Bobo ya ƙarasa kusa da Muhibbat ya ce, "Muhibbat, kotu tana son jin me ya faru da ke a ranar 16 ga watan 8, 2017." Muhibbat matashiyar yarinya mai wayo ta gyara tsayuwa idonta na zub da hawaye ta ce, "Yaya, a ranar da ta kasance 16 ga watan 8, mama ta aike ni shagon Halidu domin na sayo mata sabulun wanka. Fitowa ta kenan Hanif ya fito daga gidansu da kamar yadda ya saba, duk sanda ya gani yakan yi min murmushi, a ranar ma haka ya min. Na ɗaga masa hannu ni ma ina murmushi. Ya ce min, "Hibban Baba, ina za ki je?" Kasancewar a lokacin ba na magana na masa nuni da shagon Halidu da hannu.
Ya yi dariya tare da kamo hannuna, amma sai na noƙe saboda Inna ta hana ni. Ganin haka ya sa ya ɗauko alawar da yakan bani kullum idan za ni makaranta. Ni kuma na miƙa hannu zan karɓa, sai ya jawo ni gaba ɗaya cikin motar. Daga wannan lokacin ban sake sanin inda nake ba sai a asibiti. Wannan kaɗai na sani. Murmushi Bobo ya yi tare da juyowa ga alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, wannan hujjar kaɗai ta isa tabbatar ma kotu cewa Hanif ya aikata keta haddi ga Hibba. Abin lura a nan shi ne, Hanif ya daɗe yana ƙulla ma yarinyar gadar zare ta hanyar ba ta alawa, ganin ba zai ci nasara ta sauƙi ba shi ne ya sace ta tare da shaƙa mata wani abu har ta rasa hankalinta. Ya je ya aikata yadda yake so da ita. A washegarin ranar ya zo bakin titi nesa da unguwarsu ya jefar da ita don kar a gane shi. Sai dai kuma ya makaro, don an gansa har ma aka ɗauki lambar motarsa. Da haka ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi dubi da ɗimbin shaidunmu kuma da maganganunsu, ta ƙwato ma wannan 'yar yarinyar haƙƙinta. Shaidata ta ƙarshe ita zuwan Alhaji Abdulrazak, abokin Alhaji Sunusi, ofis ɗina. Ya mai shari'a, ina buƙatar TV. Babu ɓata lokaci aka kawo TV. Wani kaset Bobo ya saka wanda ya yi kwafi ɗinsa daga kwamfuta ofis ɗinsa. Duk abin da ya faru tsakanin Bobo da Alhaji Abdulrazak sai da suka gani. Tuni jikin Alhaji Sunusi ya yi sanyi, ya san yau ɗansa ya tafi sai dai wani ikon Allah. Amma tunda sun ba ma Alhaji kuɗi, ƙila ya kuɓuta. Amma tunda sun ba ma alƙali kuɗi, ƙila ya kuɓuta. Bobo ya shiru tare da kafe alƙali da ido ta cikin glass. Jikin alƙali fa ya yi sanyi. Ya san tabbas duk abin da Bobo ya faɗa gaskiya ne. Sai dai fa matsalar ya ci kuɗin Alhaji Sunusi tare da masa alƙawarin zai kuɓutar da Hanif. Gefe guda kuma ga Bobo ya san barista AA Hamshaki sarai ba shi da sauƙi. Kuma zai iya yin komai don ya ga ya karɓa ma yarinyar haƙƙinta. A zuciyarsa ya ce, gaba kura baya damisa kenan. Duk da nan jikin alƙali ya jiƙe da gumi. Duk yawan fankokin da ke ba da iska a cikin kotun, a saitinsa ma akwai guda ɗaya da aka ajiye don shi kaɗai. Sai abin ya ba ma Bobo dariya. Don haka ya murmusa tare da yin wata inkiya da yatsu biyu, wadda alƙali ne kawai ya san me yake nufi, kuma ya san abin da Bobo zai yi in har ya danne shari'ar. Ya share gumi yana mai da kallonsa ga lauya. Lauyan mai kare Hanif ya ce, "Lauyan wanda ake ƙara, ko kana da abin faɗa?" Girgiza kai lauya ya yi ya ce, "A'a." Alƙali ya mai da kansa ga ƙaton littafinsa yana dubawa. Gaba ɗaya ran Alhaji Sunusi ya ɓaci, jira yake kawai ya ji hukuncin da za a yanke. Lallai ya ci burin sai ya koya ma Bobo hankali in har ɗansa ya shiga cikin garari. Bai rufe baki ba maganar alƙali ta dakatar da shi. Bayan alƙali ya yi surutunsa a sashi na kaza zuwa kaza, an yanke ma Hanif ɗaurin shekara 14 a gidan yari. Da tarar naira miliyan 1.5 domin inganta rayuwar yarinyar da karatunta. Wani ihu Hanif ya kurma sai da aka riƙe shi, sai ɗura ma Bobo zagi yake yi. Shi kam Bobo ko a kwalar rigarsa. Ya kama hannun Hibba suka fice yana murmushin jin daɗi da samun nasara. A waje ya tsaya har aka fito da Hanif, ya ja gilas ɗinsa ƙasa yana kallon Hanif fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, "Hanif Sunusi Dala, so ina fata yanzu ka shaida wane ne Abdulmalik Aliyu Abdulmalik Hamshaki. Yanzu idan ka fito sai ka yi takunka da sanda, gudun kar ka yi gamo da ni. Don ruwa ne ni, in har na bayyana sai na cinye gari." Ya ƙasa-ƙasa da murya, "Zan yi missing naka my lovely Hanif, bye, a ci gabza lafiya." Ya yi gaba ba tare da ya jira amsar Hanif ba. Daga Alhaji Sunusi har Hanif ido suka bi Bobo da shi. Hanif ma kuka yake yi, Alhaji Sunusi kam Allah kaɗai ya san me yake kitsa ma zuciyarsa. Bobo ya kwashi su Muhibbat sai gida, sai saka masa albarka iyayen da suke yi. Har gida ya kai su, Inna ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Cikin nutsuwa ya ce, "Baba, ina so ku yarda ku bi ni can gida wajen iyayena kamar yadda na buƙata ɗazu da safe. Saboda gaskiya zamanku ba zai yiwu a nan unguwar ba yanzu. Na tabbata Alhaji Sunusi ba wai ya haƙura ba ne ba. To don haka, na ma iyayena bayanin komai kuma sun ba ni izini. Yau idan an yanke ma Hanif hukunci, to na wuce da ku can gidan ku ɗan zauna na wani lokaci har abubuwa su daidaita." Baba ya gyara zamansa ya ce, "Abdulmalik, kana ganin ba za mu takura su ba?" "A'a wallahi Baba, babu wani takurawa, ka kwantar da hankalinka." "To shi kenan, mun gode, Allah ya yi maka albarka ya azurta ka da yara na gari, ya albarkaci iyalanka da zuri'arka." "Amin Baba, na gode."
Yanzu abu na gaba kuma shine idan kun koma can Hibba za ta ci gaba da karatun. Za a canza mata makaranta. Kuɗin da kotu ta karɓa mata kuma sai a ajiye mata a akawun. Har zuwa nan gaba idan ta mallaki hankalin kanta sai ta yi abin da take so da su. Ya ɗago yana kallon Idris da fuskarsa ke cike da farin ciki. Dama kullum burinsa ya ga tilan ƙanwarsa tana karatu, amma yanayin rayuwa ya hana hakan. Mun gode ya Abdulmalik. Murmushi Bobo ya masa ya ce kar ka damu, ina so na ji kai ina ka tsaya a naka karatun, me kuma kake yi yanzu? Matakin sakandare na gama yaya, yanzu kuma ina aikin direba a gidan su Rahama matarka. Bobo ya jinjina kai ya ce babu damuwa, ka bani takardunka insha Allahu zan nema maka makaranta. Baba da su Inna da Idris Hibba suka kaure da godiya ga Bobo, Inna har da kukan farin ciki ita da Baba. Bayan sun haɗa 'yan kayansu masu muhimmanci Bobo ya kwashe su sai gidan Affa. Tarba aka yi musu ta mutunci don an san da zuwansu. Su Inna sun yaba da kirkin waɗannan mutane da rashin ƙyamar talaka. Ɓangaren da aka gyara musu aka sauke su. Bayan gaishe-gaishe Bobo ya miƙe yana faɗin Ammi, bara na ɗan je gida sai zuwa anjima zan dawo. Na san su yaya ma duk za su shigo yau. To Mukarram Allah ya kai mu. A gaida min ɗiyata da Nawal. To Ammi za su ji. Ina tagwayenki ne? Yo ba suna gidanka ba? Ayya ai ban sani ba bara na je to. A gurguje ya fito ya shiga mota sai gida. Su Rahama duk suna zaune suna kallon wani Indian film, sun yi mugun shagala a kallon fim ɗin don ana zuba soyayya ne. Bobo ya shigo da sallama amma ba su ji ba. Tsayawa yana musu kallon mamaki. TV ya kalla don son ganin me ya ɗauki hankalinsu. Shi ma shiru yana kallon yadda mata da mijin suke zabga soyayya mai ƙayatarwa. Kamar an ce Rahama ta kalle shi ta ɗago. Baya ta yi da sauri tare da zaro ido cikin rawar murya ta ce sannu da dawowa. Kairiya da Kursiya suka ɗago a lokaci ɗaya su ma suna kallon sa. A mamakin su sai suka ga ya yi murmushi tare da faɗin, lallai yaran nan gaba ɗaya fim ya tafi da imaninku ko sallama ba kwa ji ko? Wallahi yaya ba mu san ka shigo ba, sannu da zuwa. Murmushi ya yi tare da nufar ɗakinsa. Kairiya ta kalli Rahama, antinmu, yau fa mijinki yana cikin nishaɗi wallahi. Rahama ta ɗan yi murmushi, ni ma dai na kula da haka. Kursiya, ko me ya saka shi nishaɗi? Dariya suka yi gaba ɗaya Rahama ta tashi duk da zuciyarta na dukan tara-tara. Dan kwana 3 kenan baya cikin wata walwalar kirki, amma yau gashi ya shigo musu cikin nishaɗi. Ruwa ta ɗauka da kwaf ta nufi ɗakin. A hankali ta yi knocking kamar ba ta so yana kwance a kan gado, fuskarsa cike da nishaɗi. Yau jinsa yake sakayo da shi. Jin knocking ɗin ƙofa ya sa shi juyawa tare da amsawa ya ce shigo mana. Rahama ta shigo a sanyaye tare da yin sallama a can ƙasan maƙoshinta. Fararen idanunsa ya ɗago yana kallon ta, ya ɗan lumshe su sannan ya buɗe a kanta. Hakan ya yi daidai da rankwafowarta zuwa za ta ajiye masa tiren a gabansa. Wani nannauyan numfashi ya sauke yayin da idanunsa suka yi tozali da ƙirjinta da ya bayyana, saboda wuyan rigar babba ne. Ita kam da bata san me yake yi ba ta tsiyaye ruwan a kofi ta ɗago za ta ba shi. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai, don ganin ya kafe ta da mayun idanun nan nasa masu hasken tsiya. Ya lashe leɓensa na ƙasa tare da karɓar kofin tamkar wani soko. Tana ba shi ta kama hanya za ta fice. Ya saurin damƙe hannunta. Gabanta ne ya faɗi amma bata juyo ba shi ma bai yi magana ba. Hasali ma ruwansa yake sha, idonsa kuma a kan TV da ke manne a bangon ɗakin. Sun kai minti 3 a haka sannan ya ajiye kofin hannunsa ya dawo da kallonsa kanta. Bayanta yake bi da kallo a ransa ya ce, yarinyar tana da sura mai kyau sai dai ta cika yarinta. Mutsu-mutsun ƙwacewa da take yi ne ya dawo da shi hayyacinsa. Ya kuma riƙe hannun nata sosai. Cikin muryar nan tasa mai sanyin daɗi ya ce, ji mana. Maganar ta ba ma Rahama dariya, wai ji mana sai ka ce wanda ya ga budurwa a hanya. Shiru ba ta juyo ba don haka shi kuma ya miƙe. Har yanzu hannunta yana cikin nasa. Ya matso dab da ita har tana jin saukar numfashinsa a kan bayanta. Ta ɗan rintse idanunta don idan har Bobo ya kusanto ta, takan ji tsigar jikinta tana tashi. Ba ta ƙare tunanin nata ba ta ji ya rungumo ta ta baya. Ya zagayo da hannayensa duk biyu saman cikinta. Jikinta ne ya kama rawa cikin rawar murya ta ce please ka yi haƙuri su Kursiya suna jira na a falo. Murmushi ya tare da kawo bakinsa kusa da kunnenta muryarsa ta yi low sosai. Can ƙasan maƙoshi ya ce, wato su Kursiya sun fi mijinki muhimmanci ko? Yayin da ya maganar a kunnenta sai duk ta dabarbarce. Ta jiyo a kiɗime kallo ɗaya ta masa gabanta ya faɗi. Don ganin fuskarsa ta canza har ta yi ɗan ja.
Haka ma idanunsa sun yi ja. Girgiza kai ta yi tana faɗin, ba fa haka nake nufi ba. Muna yin girki ne, don Nawal ta kusa dawowa daga school. Baki ya ɗan taɓe yana jinjina kai, idonsa a kanta ya ce, ai kin ga an raba kenan. Su Kairiya su kula da Nawal, ke kuma ki kula da baban Nawal ko? Rahama ta ƙara ƙasa da kanta, shi kuma ya yi murmushi tare da saka yatsunsa biyu ya ɗago haɓarta. Limshe idanunta ta yi, shi kuma ya shiga raba idanu bisa kyakkyawar fuskarta. Muryarsa ta canza don a kasalance yake magana. Ya ce, abu ɗaya za ki min na bar ki ki tafi. Da sauri ta buɗe idanunta ta ce, mene ne? Gira ya ɗaga mata yana wani, ki biya bashin da nake bin ki na kiss. Dan kin san fa ni ba na mantuwa. Zaro idanu Rahama ta yi ta maraice fuska kamar za ta yi kuka. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba. Ya kuma narke murya, to saboda me? Ina jin kunya. Kunya kuma? I. Lallai kina da aiki, dole ki shirya zama mara kunya kuwa in dai kina tare da ni. Dan ni mutum ne da baya son kauce-kauce. Sak nake komai nawa. Ina so da sauri da sauri, shi yasa na kasance mai sauri. Ina so da ƙarfin zuciya, shi yasa na kasance mai dakakkiyar zuciya. Ina yi da yaƙini, shi yasa na kasance mai nasara. Ina yi da ikhlasi, shi yasa Ubangijin al'arshi yake taimakona a dukkan al'amurana. Ki zama jaruma sai duniya ta san ki. Ki zama mai gaskiya sai azzalumai su ji tsoron ki. Ki zama mai zuciya sai ki kasance mai ƙarfi. Ki zama mai haƙuri sai ki gan ki da yawan riba. Ki zama mai tunani sai komai naki ya zama na masu hikima da kyakkyawan tunani. Abdulmalik na kowa ne amma ba kowa ba ne na Abdulmalik. ‘Yan mata, kar ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Ki zama mai jarumta don ki nasarar mai da jiyana da yau da gobe na duk su zama na ke kaɗai da ‘ya'yanmu. Yana gama faɗar haka ya sumbaci kumatunta tare da sakinta ya shige bathroom. Kamar sokuwa haka Rahama ta bi shi da kallo har ya shige. Sai juya maganganunsa take yi a ranta da ƙarfin tunani da ƙwanji. Amma kaf ta rasa fassara ko guda ɗaya a ciki. Ta ma rasa inda maganganun suka dosa. Ta kai tsawon minti 6 a wajen tsaye amma ta kasa fasa ko da magana ɗaya a ciki. Ta kuma kasa barin wajen, shi kuma har yanzu bai fito ba. A hankali ta fice tamkar munafuka, tun da ta fito su Kairiya ke binta da kallo suna ƙunshe dariya. Ta zauna tana bin su da kallon mamaki. Kursiya ta matso kusa da Rahama tana shinshina jikinta. Dariya sosai Kursiya take, Rahama ta ce, wai meye abin dariya? Cikin dariya Kursiya ta ce, a'a babu komai, na dai ji kina ta zuba ƙamshin turaren ya Abdulmalik ne. Da sauri Rahama ta shinshina kayanta, Ilai kuwa ƙamshin turaren Bobo take yi. Da sauri ta miƙe ta shige cikin kicin, Kursiya da Kairiya suka sheƙe da dariya har da tafawa. Ita dai Rahama tana kicin ita ma dariya take yi ƙasa-ƙasa. Lamarin Bobo yana ba ta mamaki wallahi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mun gode da kallon tashar Kundin Hausa Novels.